Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na huɗu. Momi ta faɗa cikin farin ciki. Momi, ina tsoron karfa Mubin ya gano ya hargitsa plan ɗin. Zai fi ku tafi tare. To a kawai Momi ta ce, kana ta masa godiya. Bai wuce gurin Mubin ɗin ba ya fice. Ƙarfe 4:12 tun na rana na yamma tun da na shige ɗaki nake kuka. A halin yanzu hawaye sun yi ƙaura daga idona. Ban ma san an kira sallah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata kafin na miƙe na toilet. Na yi alwala, na fito, na shimfiɗa sallaya, na kabbar sallah. Ina idarwa ne addu'o'i na kamar kullum, sai dai yau har da na waɗannan mutanen da sam yanzu na kasa gane nufin su akan mu. Gashi sun yi wa abba na daɗin baki, na shiga uku. Ninka sallayar ne na fito zuwa kicin, na to zuwa falo, na wuce kicin. Kasancewar door ɗin kicin ɗin da ƙofar da za ta sada ka da part ɗin Mubin tana nan a falo, a can ta wajen. Ina shiga na dawo, ina shiga na samu babu aikin komai, na dawo ɗaki na, saboda yanzu kam har momin ma haushinta nake ji, musamman idan na tuno da farin cikin su tafi so. Ko da yake dama ni wace ce da za a dinga bambancewa nawa bacin ran da farin ciki? Na tambayi kaina ina dafa hannuna a kumatuna. Assalamu alaikum, momi ta yi sallama, na amsa mata da wa alaikis salam ba tare da na dago na kalle ta ba, kaina a sunkuye. Kujerar roba ta janyo ta zauna kafin na ji ta ce, "Ilham." "Na'am," na ce ina sauraron abin da za ta ce. "Na san Ibrahim ya miki ba daidai ba akan haɗa ki da mahaifinki da ya. Ina son ki taimake mu, dan Allah ki amsa abin da muka zo miki da shi. Idan kuɗi kike buƙata akwai su." Na dago tare da cewa ni bana buƙatar kuɗi, kawai zan yi biyayya wa mahaifina ne. Cikin farin cikin mummy ta ce, "Amma idan ba damuwa, kukan me kike?" Na ce ina tuno halin da abba na yake ciki ne. Ayya ana bashi kulawa ko da yaushe kuma yana samun lafiya. In kawai na ce, "Yau ki shirya, za mu fita yanzu. Idan kin gaba ki same ni a falo." Na amsa da to. Momi na ficewa na zura hijab ɗina kana na fito. Ban same ta a nan ɗin ba kamar inda ta ce. Na zauna zaman jiran ta har na tsawon wasu mintuna, sai ga ta ta fito tana ce min, "Tashi mu je." To na bi bayan momi muka wuce parking space. Driver na ganin mu ya taho da gudu yana kuma gaishe da momi. Bayan ta buɗe motar muka shiga backside. Driver ya tada mota zuwa Kantin Kwari. Da isar mu direba ya fakin muka fito. Dama momi ta riga da ta sanar masa da inda za mu. Mun bar direba a mota, mu kuma muka shiga kasuwa. Shagon wankin kai muka shiga. Bayan mun gaisa da mutanen ciki da matar da aka kawo mana kujeru. Bayan mun shiga ciki muka gaisa da matar, aka kawo mana kujeru biyu muka zauna. Momi ta ce, "Iya wankin kai za a yi miki, sai gyaran farci, a kuma gyara mun gashi na, wato a yi min style." Ta nuna wani foto da ke jikin bango na waɗanda aka gyara ta, ta zaɓi ɗaya daga ciki. Ni dai nawa ido sai inda aka yi da ni. Ina da son gyara sosai, kasancewar ba mu da hali yasa ko da na sa mai ba na ɗora wa kaina damuwar in je a wanke mini. Mutane biyu ne a kaina, da mai wanke min kai da mai gyara min farce. Cikin wasu lokuta na yi kyau kamar ba ni ba, dan ko ni da na ga gyaran gashin da aka yi mini a madubi daɗi ya kama ni. Ana gama min, momi ta biya su. Direba ya wuce da mu cikin kasuwa. Lokacin yamma ta fara yi. Bayan momi ta nuna masa inda zai yi fakin muka fito. Wani katafaren shago muka shigo wanda ke ɗauke da abayoyi iri-iri. Daga waje kuma akwai kayan makeup. In taƙaice muku zance, zan iya cewa babu abin da babu. Momi ta ce zuwa za a yi gobe a yi miki kwalliya. Sai da ta siya min kaya wajen kala biyar masu tsadar gaske, da leshi mai ruwan kofi yana da adon flowers milk da bakin stone, sai a baya baka mai adon duwatsu farare, sai wata atamfa mai manyan fulawoyi blue da baki. Kayan dai sai wanda ya gani. Ta siya min bra da pant kowanne guda uku uku, da takalmi heels masu tsada, da mayafai kalar takalmin, da sarƙa mai haɗe da ɗan kunne a warwaro, da agogo da zobuna. Kai, abin har mamaki yake bani. Sai kuma na fara tunanin ko idan an gama taron za ta karɓa kayayyakin ne. Oho. Ina tsaye direba ya zo yana loda kayan abin. Momi ta taɓo ni kafin ta ce, "Me kuma kike so a nan?" "Babu komai," na ce mata ina murmushi. Daga nan muka dawo gida a gajiye. A ranar ban yi girki ba sai tea da bread da muka sha. Bayan kowa ya yi sallah ni kam na kwanta, saboda ban san ko bin ɗin ya shigo ba. Na ja tsaki. Washe gari da asuba ina yin sallah na shiga wanka. Bayan na fito daga wanka ina ɗaure da towel na ji an murɗa handle ɗin ƙofa. "Assalamu alaikum." "Wa alaiki salam," momi ta ce, "'Yata, da wuri da wuri fa za mu shirya. Iya mai zaki shafa? Mun yi waya da mai yin makeup ɗin." Na amsa da to. Momi ta fice. Bayan mun gaisa kamar inda ta ce kar in yi kwalliya ban yi ba, na shiga kicin don haɗa mana break da wuri, tunda an ce da wuri za mu fita. Bayan na kammala na jera a dining. Lokacin ƙarfe 7 daidai, 7:30, momi ta fito tana waya. Ina zaune a falo ina kallon tashar MBC Action. Na ce, "Barka da fitowa momi." "Barka da fitowa Hajiya."
Momi ta ce, "Yawwa Ilham, mai yin makeup tana hanya insha Allah." Kafin in yi magana na ga Mubin ya fito yana sanye da jallabiya fara mai hula. Ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Momi, barka da safiya." Momi ta amsa da "Barka, ya mai son, ya shirye-shirye?" Mubin ya amsa da "Alhamdulillah Momi, ƙarfe 9 za mu fita fa." Yana faɗa ya fice. National Ilham, national ID card ɗinki fa? Yana ɗaki a cikin 'yar ƙaramar jakata. Na ba Momi amsa. Ƙarfe 8:03 mai yin kwalliya ta iso aka fara yi mini. Sai wajen ƙarfe 8:40 muka gama. Aka zaɓar min kalar kayan da zan sa. Leshi ne milk color, flower sa mai ruwan santsi, mai ruwan baki, sai stone wanda ya ƙara ƙawata adon leshin. Kasancewar fara ba sosai ba yasa leshin ya yi min kyau. Kasancewar shine duk a cikin kayan ɗinkakke sai dogayen riguna. Wuyana ya sha sarƙar gwal da ɗan kunne, hannuwana kuwa sun sha zobuna a warwaro da agogo fari mai kyau. Ƙafata ta sha heels mai tsini. Ni kaina na san na yi kyau ko ba a faɗa min ba. Momi da ta bar mu a falo tun dazu ta dawo tana cewa, "Wow, yarinya ta ta fito." Ni ma murmushi ne wanda ya ƙara fito da ainihin kyawuna. Dama ni ɗin kyakkyawa ce. Ana gama min aka feshe da wasu zafafan turaruka masu sanyin kamshi. Momi ta sallame ta. Shigar Momi ɗaki ke da wuya na ga ta fito hannunta riƙe da glass Burberry wanda ya rufe min fuska amma ba sosai ba. Sallamar Ibrahim ce ta sa Momi wace baki ta ce, "Har ka fito kenan?" Ibrahim ya durƙusa ya gaida Momi kafin ya mika mata waya.
Ƙirar Tecno Pova Neo. Wannan kuma fa? Momi ta tambayi Ibrahim tana kallon sa. Na Ilham ne. Momi, kar a mayar da mu ƙananan mutane, kin san fa babban taro za mu je. Momi ta yi murmushi kafin ta ce, "To shikenan." Ibrahim ya ce, "Akwai SIM card a ciki, na yi rijista." Zai ƙara yin magana ya ga Mubin ya fito. Cikin takunsa na ƙasaita, yana sanye da shadda mai ruwan sararin samaniya. Ya yi kyau matuƙa. Kama daga shaddar jikinsa, takalmin ƙafarsa da zobunan hannunsa, uwa uba wayarsa. Za ka san naira ta zauna. Sai da ya gama aika min da saƙon harara sannan ya nemi guri ya zauna yana gaishe da Momi. Cikin sigar tsokana Ibrahim ya ce, "Ai da na sani anko ne mana, wallahi za ka ci ubanka." Ya yi tsaki. Mubin ya faɗa yana miƙewa a hasale. Ƙarfe 9:11 na safe muka fice daga gidan. Kasancewar jirgi muka hau, muka isa nan da nan. Daga airport mota ta zo ta ɗauke mu zuwa unguwar Agege. Kasancewar a can MM Kitchen Republic ɗin yake. Wurin ya yi kyau sosai. Ba wani jimawa muka yi ba muka wuce inda ake taron. Kasancewar har an fara. Muna isa bayan direban da ke jigila da mu ya yi fakin a harabar gurin taron muka fito. Ibrahim ya dawo da baya cikin ƙasa da murya ya ce, "Ka riƙe mata hannu please, kar su fahimci wani abu." Mubin ya ja tsaki kafin ya kalli Mommy da bata san wainar da suke toyawa ba ya ce, "Aibi, wallahi zan ci uwarka, ni zaka kunyata kuma ka ja min raini a gurin wannan banzar." Tabbas wannan kalmar ta yi min ciwo, amma sai na daure saboda gudun saba alkawarin abbana. Wata mata mai suna Amanda, wacce akalla za ta kai shekara 35, ita ma babba ce a gurin siyar da abincin nasu. Ta taho cikin girmamawa ta dan durƙusa ta ce, "Good afternoon ma." Bayan Momi ta amsa ta juya ta gaishe da su Mubin har da ni ma da nake rarraba idanu. Hannuna ta kama da na Mubin ta haɗe guri ɗaya. Momi ta miƙo handbag da ban san ma an zo da ita ba. Muka shige ciki. Su Momi na biye da mu a baya. Da shigar mu gurin ya ɗauki tafi. A wata 'yar madaidaiciyar kujera muka zauna, wacce jikina da nasa na gogar na juna. Ban so hakan ba saboda ina tunanin kamar hakan bai dace ba. Shi ba muharrami na ba ne, amma nake biye musu. A ɓangaren Mubin kuwa ya yi kicin kicin da rai inda ka san an miƙo masa da ranar mutuwarsa. A ɓangaren Momi da Ibrahim suna ta waya. Na ji Momi na cewa, "Idan kun iso ku sanar da ni sai in fito." Sai kuma na ga ta miƙe, bata jima ba ta dawo da wasu mata su uku, da alamu daga Kano ko wani gari suke da ko wani gari suke, dan na ga ɗaya ta yi kama da Ibrahim. Bayan sun zauna aka ci gaba da gabatar da taro akan abin da ya tara mu. Wani hamshakin mai naira yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a garin ya miƙe. Bayan an miƙa masa abin magana, speaker yi bismillah kafin ya fara jawabi. "Alhamdulillah, na ji daɗin wannan taro da aka shirya. Duba da taimako da gudunmawa da wannan MM ke bayarwa. Muna sanar da zakka da ake cirewa duk shekara da sadakatar jariya kana da ziyartar marayu da marasa lafiya. Mun ji daɗi sosai, muna godiya." Aka hau tafi. Zan ya ci gaba da cewa, "Ba zan taɓa mancewa da wata rana da iya bata da lafiya ba. Bana nan gurin da na je babu network, kuma lokacin ban taka mukamin da na taka a yanzu ba. In taƙaice muku zance, an yi ta neman taimako akan tiyatar da za a yi mata a cire mata wani ciwo da ya fito mata a cikinta an rasa. Kaf faɗi da girman garin nan babu wanda ya taimaka mana. Bayan na dawo muka je gidan TV neman taimako ko za a dace.
Washe gari muka ji alert na sama da kuɗi da muka buƙata. A take gurin muka tura masa asibiti. Washe gari aka shigar da ita ɗakin tiyata. Cikin hukuncin Ubangiji an yi da kwana 5 muka san an yi cikin nasara. Daga nan muka fara bibiyar mutumin da ya turo mana da kuɗin. Ko da ya ce a ɓoye sunansa, sai da muka ɗage da roƙon Allah mutumin ya bayyana. Ashe Alhaji Abdullahi Zakin Naira ne, wanda sunansa ya shahara a ƙasar nan ciki har da ƙasashen waje. Yana kaiwa nan ya fara kuka, abin magana aka fara tafi. Hakika jikina ya yi sanyi. Maganar mutumin da ya ci gaba ne yasa na kuma nutsuwa sosai. Babban farin ciki na a nan shine ganin tilon ɗansa, wanda shi ma muke da tabbacin ya yi halin mahaifinsa, da nutsatsiyar matarsa mai hankali. Don ko ba a faɗa ba, ɗanmu ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. Ya ƙarashe maganar yana cire glass ɗin da ke manne a idonsa, ya bar gurin da sauri. Mai gabatar da taron ne ya fara magana cikin harshen Yarbanci, yana cewa Alhaji Nuru Mustapha ya ba wa babban ɗan Alhaji Abdullahi da tare da matarsa kyautar 50,000, 500,000. Kowa ya hau murna. Yan gulma na yi suna cewa an ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, gaskiya bai dace ba. Wasu na cewa yayi ne don neman suna. Bayan an raba kyaututtuka da aka tanadar da abincin oda daga hotels da su drinks, masha Allah, an ci an sha, aka buƙaci Momi ta fito. Bayan Momi ta fito, ta yi sallama tare da bismillah, haɗi da godiya da karramawar da masana'antarsa ta samu. Uwa uba gashi dubban mutane sun ƙara sanin da gidan abincinsu. Daga nan Ibrahim ya tashi ya godiya wa Alhaji Nuru. Aka buƙaci Mubin da ya fito ya yi nasa jawabin, ya kuma faɗi abubuwan da suke so da kuma wanda suke shirin aiwatarwa. Sai ya mini sana'ar tasa, wato harara. Mutanen sun ɗauka kallon love ne har suna tafawa. Yana tashi ya isa gurin, kafin ya fara magana ya ce, "A matsayina na ɗan Alhaji Abdullahi Zakin Naira, ina mai yi muku albishir wanda za mu fara gabatar da shi end of this month, amma ba lallai in sanar muku da abin da muka shirya ba. Za dai a sake yin wani sabon taron a ƙarshen watan nan." Daga nan ya ƙara da cewa, "Ina miƙo godiyata ga Alhaji Nuru, kuma uba a gurina, akan kyautar da ya mana ni da wife ɗina." Nan da nan gurin ya kuma ɗaukar shewa da tafi. Ibrahim ya matso kusa da Mubin ya ce, "Ya kamata a ɗan saka kiɗa mu taka." Mubin tsabar haushi da takaici bai ko kalle sa ba. Cikin rashin tsammani da subutar bakin da zai yi da bai yi zaton idan ya furta za a samu damuwa bai ce, "Kiɗa me kake?" Ashe a speaker ya yi maganar. Aiko aka sake kiɗan Yarbawa. Ibrahim ya kwashe da dariya. Momi da yan uwanta da ke kallon su duk dariya suke, banda ni da na faɗa kogin tunanin abba na. Hannuna da aka kama ne yasa na kalli wacce ta kama hannuna, na ga ba matar ɗazu ba ce, wata ce, amma da alamun musulma ce duk da bata sanya mayafi ba. Har gurin Mubin ta kai ni ta haɗa hannuwan mu guri ɗaya. Na kalli wasu mata da miji da suke ta tirkar rawa, ko kunya babu. Ni dai na ce Allah ya kyauta, ban taso na ga ana yi ba. Maganar haɗa hannuwan nan ma ina gab da in dakatar. Mubin ne ya tuno da kyaututtukan da masana'antarsu ta samu banda na Alhaji Nuru, ya zage yana wani rawa da ni, har wani rungume ni na ji babu daɗi saboda ba wai na saba da irin wannan abun ba ne. Bayan an gama hidimar aka tashi, mun sami gift sosai, dan nawa ma sai wata ce ta riƙe mini. Daga nan muka wuce hotel ɗin da aka kama mana. Washe gari muka koma Republic Chicken muka ci abinci mai rai da lafiya, har Ibrahim na yin guzurin wani a leda. Muka hau jirgi muka dawo Kano. Da isar mu gida na wuce ɗakin da yake a mazaunin nawa, na cillar da wayar akan gado, na rushe da kuka ina cewa, "Duk laifinka ne Abba, ko kuɗi suka cika maka Abba, ka sa na aikata haramun. Sun ɗauki rayuwar boko sun sa wa kansu, ni ban taso na ga ana yin haka ba." Mahaifiyarsa na gani yake wani rungume ni, amma ko ma wani washe haƙora take. Tsaki na ja, tsabar gajiya da na iya sallah nake, tsabar gajiya da na sallah nake na tashi ne. Sai washe gari na koma bakin aiki. A hakan ma sai da na ce a kai ni asibitin Aminu Kano gurin Abba na. Cikin rashin sa'a aka ce sai an sallame shi. Cikin rashin sa'a aka ce an sallame shi har yana tafiya ko ina. Ban san lokacin da na fara hawayen farin ciki ba. Ina komawa gidan su Momi namu ta yi baki. Waɗannan matan da suka je Lagos su ne suka zo. Cikin ladabi na gaishe su, suna tambaya ta ya gajiyar taro. Cikin jin kunya na ce alhamdulillah. Momi ta ce bayan fitarki Mubin yake sanar min an sallami babanki. Na ce eh, wai yana gida. Jira nake in ji ta ce direba ya kai ni, amma bata ce komai ba. Na koma ɗaki. Agogo na duba, ƙarfe 1:14 na rana. Na waro ido da sauri na shige kicin, na duba jadawalin tsarin girke-girke. Yau taliya za a yi da vegetables da faduka. Cikin azuma na haɗa komai na girki na mai daɗi, duk da ba yaban kai ba, duk da yaban kai babu kyau. A dining ne na jera su.
Bayan na kammala zubawa a food flask, na kawo plates da fork da drinks wanda na ciro a fridge na ajiye. Daddy bai samu dawowa jiya ba, yau muke sa ran dawowarsa. Ina shirin komawa kicin in zuba abinci na. Momi ta fito sanye da wata dakakkiyar shadda, ta sha aiki, ga ruwan stone mai kyalli da ya kara wa ɗinkin kyau. Ta ce, "Ilham, har kin gama komai ne?" "Eh," na ce ina gyaɗa kaina. "Kin ga na mance kafin mu ya katin mu ya kare, maza je ki kasuwa ki siyo mana na tiriki, dan Allah ki sauri." "Tam," na ce na karɓi kuɗin.